Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙiyayyar jini kashi na 43. Da aka sanar su shiga, hannunsa ta kama sosai ta riƙe. Bayan sun zauna yana ta ƙarfafa ta don ta saki kar ta bashi kunya. Amma ina, don ta firgita sosai, gani take kamar in jirgin ya tashi zai faɗo da su. Jirgin su na fara hawa sararin samaniya ta kwala ƙara ta gangame shi. Tura ta ya jikinsa gani yadda mutane suke kallon su. Ba na son hauka da ƙauyen ciki, nutsu. Ya daka mata tsawa yana faɗin ko dan za ta nutsu, amma sai ta ƙara riƙe hannunsa sosai. A haka jirgin ya fara tafiya tana ta salati da duwa da ta fito cikin bakinta. Sai da suka yi nisa sannan ta nutsu, ganin waɗanda suke jirgin hankalinsu a kwance. Lokacin da suka yi sa'a aka fara sauka, Jamalo sai ta ji kamar za ta mutu da murna, don a cikin jirgin ta ɗauka mutuwa za su. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Suna fitowa ta kalli kaftin ta rige masa hannu, "Ya kaftin, na ɗauka mutuwa fa zan yi." A ranar da ya watsa mata ya sanya ta yi shiru, ba ta ƙara ko magana ba. Ganin gidan da suka isa sai ta cika da mamaki, wani irin farin ciki ya lulluɓe ta sosai. Tabbas rayuwarta ta canza yau sanadin auren Kaftin Aliyu ga ta a ƙasar waje. Abin da take tunani, in ta zama soja za ta ringa zuwa ƙasashen duniya. Da suka shiga cikin gidan, ɗakin ta ya nuna mata sannan ya wuce cikin nasa. Yana shiga wanka ya kwanta bayan ya sallah don ya gaji sosai. Jamalo ita ma wanka ta saboda tana fashin sallah sai bacci. Ba su tashi ba sai da suka sha bacci sannan suka farka. Jamalo falo ta dawo jin cikinta yana juya mata don saboda yunwa har wani juya take gani. A lokacin da ta fito kaftin ya fita, amma ya sanya an ajiye mata abincin. Zama dai ta ci abincin ta sannan ne ta ji ta dawo daidai. Kwance ta yi kan kujera tana kallon tibin da ta gani a kunne. Jamalo ta yi tunanin zai dawo da wuri, amma har dare bai dawo ba. Tana zaune cikin tsoro ganin duhun dare yayi, hankalinta ya fara tashi, sai ta ɗauki waya za ta kira shi. Amma har ta gaji da kiran ta ajiye cikin tsananin damuwa. Tsoro sosai ta fara yi ganin dare yayi. Aiki ta koma ta haye kan gado ta kwanta. Don garin tsoro sosai yake bata. Jin shiru tsit, garin kama ba kowa, shiru kake ji sosai. Runsa idon ta tai tana addu'ar har baccin tsoro ya tafi da ita. Kaftin kuwa da ya gama baccin gajiya fita yi, a tunaninsa Jamalo tana bacci shi yasa bai mata magana ba. Bayan sun je gurin, damuwa ce ta kama shi ganin dare yayi sosai ba su gama abin da suke ba. Yana zaune bayan ya tabbatar da dole sai ya kwana. Sai ya ɗauki wayar sai ya fito don ya kira ta ya sanar mata. Dan ya ga tarin kiran da cikin mamaki ya fito da wayar yana duba tarin kira. Wayar ta kira don ya sanar mata da ba zai samu dawowa ba, amma ya kiran bata ɗauka ba tunanin ko ta fara bacci ne. Sai ya kashe wayar ya mayar da ita cikin aljihun wandonsa. Babu yadda zai gan dole ya kwana a gurin da tunanin ta fala cikin zuciyarsa don har sai da ya mafarkinta. Jamalo cikin dare ta farka tunawa da kaftin bashi a gidan, sai tsananin tsoro ya kama ta. Haushin kanta ta ji da ta amince ta biyo shi. Gashi yanzu ya tafi ya bar ta a garin masu jajayen kunne, wataƙila su cinye naman ta ɗanye. Tana da ta yi ta taɓa jin labarin kamar mayu suke, har naman mutum suna ci, sai ta ƙara shiga cikin tsananin tsoro. Tana zaune tana karanta wasiƙar jaki, don ko ta san ihu ta yi ba za a ji ba. A ranar sallah ma ba ta jin ta yi da kyau, don ko motsi ta yi sai ta ji tsoro. Mamaki sosai ya kama ta yadda ya bar ta ita kaɗai a cikin gidan. Nan take ta fara tunanin ko da ma ya zo da ita ne, don ya ɗauki fansar abin da ya faru tsakaninsu. Tana wannan tunanin ta ƙara komawa baccin tsoro. Bata tashi ba sai da gari ya waye, duk da ba wani bacci take ba, amma kamar bacci ta yi na wahala. Tana tsoron buɗe ido sai kawai ta ji an buɗe ƙofa. A tunanin da sun shigo su kama ta sai ta kwala wani irin ihu ta rinsa idanuwan da tana faɗin, "Ya kaftin, ya kaftin, ka zo, na shiga uku, za su cinye ni." Kaftin da daren bayan tunaninta ya kasa bacci sosai, damuwa ce filaransa na tunanin halin da take ciki. Suna samun lokaci sai ya gudu don a yadda ya ga yanayin aikinsu baya tunanin zai ringa kwana a cikin gidan. Ganin halin da ta shiga da sauri ya ƙarasa gurinta ya kama ta, haɗa ta da jikinsa yana jijjiga ta ganin yadda ta razana. "Sophie, ki nutsu, ni ne," ya furta yana buga bayanta. Jamalu bata samu nutsuwa ba har sai da ta ji muryarsa. Kuka ta ƙara sake tare da kankame shi ta ce, "Ina ka tafi ka bar ni, ina ta jin tsoro kamar zan mutu." Dariya ta bashi sai tsoro kamar za ta mutu. Aiki ne ya riƙe ni ƙanwata. Wannan aikin da alamun ba zan ringa dawowa gida ba. Na yi wa wata mata magana, abokina haɗa da ita, za ta zo ta ringa kwana da ke har na samu sauƙin aikin. Ita ma farar fata ce? Ta yi masa tambaya cikin tsoro. Lakuce mata hanci yana dariya. Wai dama yana da tsoro haka? Yake ta shuka tsiyarki a da? Dariya dai jin abin da ya ce, kowa ma yana jin tsoro ai har kai.
Ba ya gaya miki ina jin tsoro, daga ɗaukar bindiga nake ina harba masu laifi ba? Amma duk da haka ya kaftin, akwai abin da kake tsoro, faɗa mini. Jami'a sai ya kalle ta ya ce, ke nake tsoro. Zara idanunta ta ce, ni ya kaftin? Daga mata kansa ya ce, eh, saboda ke ce kika fara nuna min rashin tsoro na. Ke ce wadda kika yi sanadin rushe yadda da ke tsakaninta da iyayena. Ke ce wacce kika fara nuna rashin tsoro na. Safiya, mata da yawa in suka kalle ni rikicewa suke, amma ke tsabar ido na kike kallo kina gaya mini magana, har daga hannu kike zaki doke ni. Sau da dama kin hana ni bacci. Ina tunanin halin da zan bullo ma lamarinki. Na sha tashi tsakar dare ina tunanin hanyar da zan kawo ƙarshen matsalata da ke. Amma gashi ƙaddarar rayuwa ta canza mana jadawalin tsarin rayuwarmu. Gashi yanzu rayuwa ta mayar da mu ƴan uwa. Gashi yanzu ina jin kin zama wani sashi na rayuwata. Jamalo, ina jin ki har cikin raina fa. Ni ma haka, don Allah kar ka ƙara tafiya ka bar ni. Ta furta tana kaura idon ta ganin ya tsira mata ido. Ya kaftin, don Allah ka bar kallona da kalar idanun nan naka haka. Sai na ringa jin wani iri. Ta furta cikin zallawa tatta tana kallon shi. Murmushi ya tare da janyo hannunta ya zauna da ita kusa da shi. Gaya mini me kike ji? To ka kauda idon ka sai na gaya maka. Kamar yaya? Ya tambaye ta yana kallon ta. Kauda fuskar ta ta yi ta ce, nufi na in ina magana ka daina kallo na, don sai na ji na rikice, kuma juya idanunka kake in kana kallo na. Ba na son shari, ni nake juya idanuna ko ke ce kike juya su? Ni ma ban sani ba, amma abin da nake gani kenan. Wani garin dariyar da ya saki har da ƙara. Sophie, yanzu ya kike so ne? Ya furta yana kallon ta. To ka daina kallo na sai na baka amsa. To bari na rufe idanuna, saboda in har ba rufe nai ba, idanuwana ba za su iya daina kallon ki ba. To rufe, ta furta ba tare da tunanin girman shi ba. To, ya furta cikin mamakin kansa tare da ɗan rufe idonsa, amma yana kallon ta kaɗan. Ya kaftin, kana gani na fa, sai ka rufe zan yi maganar. To na rufe, ya furta yana dariya. Ka tabbata da ka rufe? Eh, furta tare da ɗan buɗe su kaɗan, dan ya lura kamar wayo take son yi masa. Aiko ya gano ta, da ruga ta da gudu tana faɗin, na gudu tunda ba za ka yi. Kafin ta gama ya sanya hannu ya tafko ta ya tura ta kan gado ta faɗa. Wayo zaki min, na gano ki, ya furta yana dariya. Hannu ta janye daga nashi za ta tashi, amma sai ya faɗo gefenta yana dariya sosai. Wani irin nishaɗi yake ji a cikin zuciyarsa. Wato guduwa zaki yi? Ya tambaye ta tare da sai ta fuskar sa nata. Eh, ta bashi amsa tana dariya. Kaftin kallonta da ya ido cikin ido sai ya rikice ya tashi da sauri jin wani sauya tare da shi. Ya kaftin, don Allah kar ka tafi ka bar ni yau, ta furta ganin zai fice. Dawowa ya jikinsa mace jin abin da ta ce, daga ta yi sai ya tsinci kansa da haɗa ta da jikinsa. Idanunta ya kalla cikin wani shauƙi yana jin kamar ya rungume ta sosai. Bakinta yake son ya ji a cikin nasa, amma ya kasa hakan don wata irin kasala da kunya yake damunsa. Ba tare da niyya ba, sai ya ji yana son haɗa bakinsu guri ɗaya, so yake tsotsi bakinta da yanzu yake ɗauke masa hankali, yadda ya kyau yake sheƙi nan, kai jama'a. Ganin abin da yake shirin yi ya sanya jikinta mutuwa muris, kuma ta kasa hana shi. Kaftin har ya kai bakinsa sai kuma ya janye ya fita daga cikin ɗakin. Jamalu sai ta shiru ta kasa motsi tana kallon sa har ya fice. Me ya kaftin yake nufi? Kuma me yasa na kasa hana shi? Bayan na san mata da miji kawai suke yi ko ɗan iska? Ta yi wa kanta tambayar cikin tsananin mamaki. Don tun tana jin kunya har ta gaji ta saki. Yadda Kalim yake rungumar matarsa da kisa gabanta. Ban san me yasa na kasa hana shi ba. Bayan ba son shi nake ba, burina kawai na yi soja, ta furta tare da ƙoƙarin miƙewa. Kaftin fita ya zuwa cikin ɗakinsa zuciyarsa a mace. Wani irin kasala yake ji sosai don har jiri yake ɗibansa. Bai san dalilin da ya sanya yake jin jikinsa yana fisgarsa zuwa gare ta ba. A ransa ya sanya dole ya nisa da ita, don in ba hakan ba sai ya aikata abin da yake ƙoƙarin hana zuciyarsa. Inda ya gode ma Allah da aikinsu ba na zama ba ne, yana zaune yana wannan tunanin sai kiran anti ya shigo. Cikin kasala ya janyo wayar tare da kangata a kunnensa. Antina? Ya farta tare da jan suna. Mamakin yadda ta ji shi ta yi, sorry, na kira ko bacci kake yi ne? Ta yi masa tambayar da sauri, a'a, yanzu na dawo daga gurin aiki. Ka ce bar mini kanwa kake a wata ƙasa. Ya zai anti, kin san yanayin aikin namu yanzu ta gama ƙorafi ma. Ai za ta yi, dama na kira kan maganar mu ne da muka fara a gidanka. Da zarar ka dawo, za ka sanya ta a makaranta, shikenan shirinmu ya kammala. Gabansa ne ya faɗi ya tashi zaune da sauri ya ce, wai har lokacin yayi ne haka? Mamakin abin da ya ce ta yi, eh mana, dama da zarar ta iya komai ai sai rabuwa. Kaga kai ma kana buƙatar ka aure, ita kuma ta ci gaba da karatunta. Please aunty, ki bar maganan nan, za mu yi ta idan na dawo. Amma yanzu I'm not in the mood. Ya furta wa lokaci guda yayin da muryarsa ta canza. Kaftin, ko akwai damuwa ne? Ta furta cikin mamaki. No aunty, babu, za mu yi magana.
Ya furta tare da jan tsaki ya kashe wayar. Lokaci guda damuwa ya baibaye shi, wani irin kunci ya kama shi. Ya miƙe ya shige cikin bayi ya sakarwa kansa ruwa. Ruwan na dukan kansa yana ɗan samun nutsuwa. Ya rasa dalilin da ya sanya ya shiga damuwa da aka yi maganar rabuwarsu. To masu sauraro dai mun san an zo gurin. Kaftin da gama shiri fita yi don kar Jummalo ta yi masa rigima kar ya tafi. Bayan nan baya son ganin ta don yana shiga damuwa sosai. Sai da ya tafi sannan matar da za ta zauna da ita ta zo. Dan sauƙin ta ma ta samu ganin yadda matar take babu laifi ta ɗan kwanta mata rai. Saboda matar sai bata ji tsoro sosai ba yau, duk da har ita tsoronta take ji, gani take kamar za ta cutar da ita. Amma ganin da aka yi sallah ta tashi ta yi sai ta ji ta ɗan ƙara samun sauƙin tsoro. Jummalo kuwa saboda rashin yarda dare na yi ta kulle ɗakin da ta kwanta. Matar murmushi ta yi ta kwanciyar ta a falo. Da safe da ta fito ta ga abinci ɗauka ta yi ta buɗe, duk da abinci na Najeriya ne amma sam baya mata daɗi kamar na gida. Takala ta yi ta koma falo ta zauna tana kallo. Sai da matar mai suna Frederick ta gama abin da take sai ta dawo ɗaki ta zauna. Suna zaune shiru ba magana sai wayar Jummalo ta fara ringin. Sauri ta ɗauka ta kanga a kunnen ta ganin kaftin ne. "Hello Sophie, Frederick za ta kai ki makarantar da zaki fara, ne miki komai, hatta laptop da zaki amfani da shi na siya." "Yaushe za ka dawo?" Ta furta cikin damuwa. "Kina so naki gani bayan kin hana ni kallon ki?" "Eh, sai ka ringa rufe ido." Dariya ya ce, "Baki isa ba yarinya, in dai kin yadda ne ta kallon ki har sai na gaji." "Ban yadda ba," ta furta cikin shagwaba. Dariya ya jin abin da ta ce, "To sai ki ta zama ke kaɗai." Yana gama faɗin haka ya kashe wayar yana dariya. Jummalo tashi ta yi ganin Frederick ta shirya, da suka je makarantar ta yi mamakin ganin yadda makarantar take. Dan na'urori ne kawai a ciki. Abin da ya bata mamaki sosai yadda karatun da za a yi mata ita kaɗai ce a cikin ajin. Kwanakin da ta fara zuwa ba ƙaramin wahala ta sha ba, don ita har sai da ta yi wata sannan ta fahimci turanci suke yi, saboda yadda suke malkwaɗa turancin ta yi tunanin wani yare ne. A wata ɗaya ne ta fara gane abin da ake koya mata. Ta mayar da hankalinta kuwa ƙwarai burinta ta burge kaftin da yake ƙarfafa mata ta dage zai mata kyauta. Sannan in ta tuna soja take son zama sai ta ji ta ƙara jajircewa. So take ta burge shi. Ta ga yana dariya yana farin ciki in ya dawo, don a yanzu ko ganin juna ba sa yi. Kaftin aiki ya masa yawa don har rama ya yi. Lubaina ko tun lokacin da Musti yake aminta da buƙatar ta hankalinta ya tashi. Ta ringa masa naci da roƙo amma sai ya ƙi amincewa domin yana ganin cewar in har ya masa haka sam bai masa adalci ba. Dan ba zai abin da take so ba sai ta haƙura tana tunanin wata hanyar. Kwatsam tana zaune sai kawai ya kira ta. Ganin kiran nasa sai ta ji daɗi sosai. Cikin sauri ta ɗauki wayar tare da kanka wayar a kunnenta. "Hello Musti," ta furta cikin mamakin kiransa. "Lubaina baby, I agreed and I will do what you want if you will give me your body." "I will, Musti," ta furta cikin tsananin farin ciki tare da daka tsalle. "Okay, let's wait for him to come back," Lubaina ta ce cikin tsananin farin ciki. Kaftin saboda yanayin aikin nasu san bai samu lokaci ba don ko shi kansa bai tunanin ba zai samu kansa irin hakan ba. Saboda rashin samun lokaci sai ya zama na shi da Jummalo sai dai gaisuwa. Da wani lokacin sai dai su yi magana ta waya domin ita kanta ba ta da lokacin kanta. Karatu take ta dage sosai sai ta cimma burinta. Don yadda ta shiga cikin Turawa masu aƙidar boko ta ga yadda suke rayuwa sosai hakan ya burge ta. Kaftin yadda ya ga ta mayar da hankalinta ya ji daɗi sosai don ko ƙorafi ba ta yi masa kuma ya san duk don karatu ne. A haka cikin rashin samun lokaci duk suka kusa cinye lokacin dan ya rage saura wata ɗaya su dawo. A lokacin Jummalo ta fara kewar gida don har ta fara masa ƙorafin ranar da za su koma. Gaya mata da ya sai ta ji daɗi sosai musamman da ya ce Kaduna za su wuce. Ana saura sati 2 su koma aka ƙara musu kwanaki har sai sun yi wata 6. Wannan kwanaki da aka ƙara musu Jummalo kamar za ta yi hauka. Don kuka ta saka masa gida za ta koma. Cikin damuwa ya kashe wayar ya dawo gida. Ganinta ya cika da mamaki sosai saboda yadda ya ga ta ƙara girma tabarakallah albarkatunta sun fito sosai. Idanun zai kura mata yana kallon fuskarta yadda ta cika ta zama budurwa. Ba zai iya cewa ga ranar da ya samu lokaci ya mata kallon tsanaki tun da suka zo ba sai yau. "Ni dai gaskiya ya kaftin ka tura ni gida, ba zan iya jiran ka ba." Ta furta tana share hawaye. Hannunsa ya sanya ya janyo ta ta zauna gefensa. "Baki san kin girma bane kike mini shagwaba?" Ya tambayar idanunsa a kanta. "Ni fa ba shagwaba bane, gaskiya gida zan koma." "Tunda kina zaune da dodo ko? Yaushe nake ganin ka aka kawai na ta rayuwa cikin jajayen fata." "Za mu koma, amma sai na gama abin da ya kani. Tunda sun ce sai na ƙara lokaci zan sanya ki makarantar kwamfuta. Dama kin gaya mini tana baki wahala." "Ya kaftin, no need of that.
Na iya turanci shikenan, amma gida nake son ka mayar da ni. Miƙewa ya ganin za ta yi masa bore. Zan yi magana sai ki fara zuwa. Hannunsa ta kama ta riƙe tana hawaye. Ganin haka ya zura mata idanuwansa, yana jin wani irin shauƙi game da ita. A yanzu ya riga ya fara yarda soyayyar Jummalo take ɗawainiya da shi. Kunya da haushin kansa yake duk lokacin da zuciyarsa ta hana shi sukuni da tunaninta. A yadda Jummalo ta cika ta zama mace mai tashin ƙuruciyar nan, shi kawai ya san irin haƙurin da yake yi. Saboda ba wai iya kawai matsawar aikin ya sanya shi daina kwana a cikin gida ba, har da yadda surar Jummalo take birkita tunaninsa. In ya ganta sai ya ji babu abin da yake buƙata face ya ji ta a jikinsa. Ya kaftin, magana nake yi. Da sauri ya kalli ta bayan ya dawo cikin hayyacinsa. Ki haƙuri na gama sai mu tafi. Kuma hakan dama kika samu ki kwamfuta ɗin. Tura bakinta ta juya masa baya. Akwai fushi kika yi? Ya yi magana cikin son basarwa. Ganin bata kalle shi ba ya ja leɓanta yana dariya ya fita. Jummalo ba ran taso ba haka ta haƙura ta jira ya gama ɗin. Kaftin ya amfani da haka ya sanya ta makarantar kwamfuta. Aiko ta bashi mamaki. Ganin cikin lokacin ƙanƙani ta ƙware ta iya sosai. A tunaninsa abin da Jummalo ya fita karanta kenan, don yadda take sarrafa ta har mamakin ta yake yi. Libaina ganin har zuwa lokacin bai dawo ba sai hankalinta ya ƙara tashi sosai. Stine yake kwantar mata da hankali kan cewar ya kusa da ita jinsa kawai take, amma duk ta ƙosa ya dawo su aiwatar da ƙudurinsu. Ita dai jinsa kawai take, amma duk ta ƙosa ta mayar da rayuwar kaftin tamkar cin kunamar ƙadangare. Mufida tunda ta je gidan kaftin ta koma gida take kuka. Lokacin da ta koma gida da dare sosai, mama har ta kwanta sai ta ji tana buga ƙofa. Da sauri ta miƙe tana muzurai da ido cikin mamaki. Wanda yake tashinta a wannan lokacin don ta tunanin ko baba ɗan Lami ne. Waye ne a wannan daren? Ta yi tambayar cikin tsoro. Mama ni ce, ta furta cikin murya kuka. Mufida ta furta tare da buɗe ƙofar asukwane. Lafiya, me ya faru? Ina amarya? Ta yi mata tambaya cikin mamaki tana kallon ta. Tana can, kaftin ne ya koro ni, ta ƙarashe magana cikin murya kuka. Ya koro ki? Me kika masa kuma ita uwarsa tana gani? Kanta ta ɗaga cikin murya kuka tana shishiƙa. Ko me kika yi masa? Ta yi mata tambayar cikin mamaki. Jummalo ce ta kama ni ina sanya magani. Salati ta kwarma tana tafa hannu. Hakan ya sanya ta shiru. Amma an yi shashashar banza. Sai kika bari wannan wawiya ta kama ki. Anya zaki hankali kuwa? Ta furta cikin mamaki. Mama, ba kika tozarta ni da suka yi ba, kuma har yanzu ina son su wallahi, ta furta tana kuka sosai. Kina son su kika kasa sanya masa maganin ya ci? Ai sai ki je can son shi ya kashe kin. Mama ta furta cikin takaici tana jin kamar ta rufe ta da duka. Baba Ɗanlami ne ya tura ƙofar ya shigo bayan ya gama jin abin da suke cewa. Wanda ya ji alama an shigo ya fito daga cikin ɗakinsa. Jin murya Mafida tana kuka sai ya shiru. Yana sauraron abin da suke cewa. Bai mamaki ba dan ya jima yana zargin ta dama. Ganin ya shigo ya tsaya yana kallon su cikin mamaki sai suka shiru. Dama na jira ina jiran wannan ranar ne. Na san cewa abin da kike aikata kenan. Amma kin ga ƙarshen ki ya zo? Dama sihiri babu inda yake zuwa. Baki san na nemi aure ba. Har an kai kuɗin sadaki. Na ɓoye miki dan ina tunanin abin da kike aikata kenan. Kike hana ni aure. Ita da Mufida zara idanunsu suke cikin tsananin mamaki. Mama Mufida sai ta kansa ta shaƙe shi. Dama aure kake nema? Har ka kai kuɗin sadaki amma baka gaya min ba. Wallahi baka isa ka kawo wata 'yar iska cikin gidan nan ba. Ta furta tare da shaƙe shi tana ihu. Hannu ya sanya ya zabga mata mari ya cire hannunta a jikinsa. Wani kukan kora ta ta shaƙe shi. Ganin haka takaici ya sanya ya ce mata, ki je na sake ki saki ɗaya. Jin abin da ya faɗa ita da Mufida suka kwarma ihu cikin nadama. Kallon Mufida yayi da take cikin nadama ya ce, kin ga kin biyo mahaifiyarki. Ta sanya ki a keken bera. Kin ga yanzu ba ki ga tsuntsu ba ki ga tarko. Ba ki samu kaftin ba sannan kuma kin ɓata tauhidinki. Ai dama duk wanda bai ji bari ba ya ji hoho. Domin da a ce kin yi irin na 'yar uwarki, kin ba wa Allah zaɓi, kika fito da wani a cikin manemanki, da duk haka bai faru ba. Ita dai Mufida sai kuka take don ta rasa bakin magana. Sai kwashe majina take tana shitatan hawaye. Wannan abu da ya faru ya jawo surutu da mamaki. Don haka magana ta yi ta yaɗuwa a duk lokacin da aka buƙaci sanin dalilin sakin. Mama Mufida cikin jin kunya ta tattara kayanta ta bar gidan. Don duk irin rarrashin da aka yi Baba Ɗanlami ya rantse sai ta je ta yi hankali. A lokacin da anti ta dawo ta ji labarin duk da bai mata daɗi ba, amma hakan ya daidai don abin da suka yi ba su aikata daidai ba. Taimakon da za ta yi musu ta sanya Baba Sa'idu ya ba Baba Ɗanlami haƙuri ya dawo da ita. Jummalo a lokacin da kaftin ya dawo gida ya sanar mata da ranar da za su koma ba ƙaramin murna ta yi ba. Don da ta kankame shi kamar za ta shige jikinsa. Janye jikinsa yana murmushi, ni ƙyale ni karki karya ni. Na rasa karatu kika zo yi ko hutu? Dubi yadda kika ƙiba kika ciko har wani ja kika ƙara.
Dariya ta tana kallon jikinta, duk da ita ma ta ga canji sosai, ta ce, "So kake na rame kamar kai kenan? Result da suka bani ya tabbatar maka da karatu na yi." "Sure, I'm so proud of you," ya ce mata tare da ware hannunsa ta faɗa jikinsa. "Ya Captain, my surprise?" Ta yi masa tambayar tare da miƙa masa hannunta. Kallon hannunta ya yi cikin zurfin tunani, dan zuciyarsa tana gaya masa ya gaya mata yana son ta kawai, amma kuma yana tunanin bai kamata ya gaya mata ba, don tunda ta jajirce tana son ta yi aikin soja, ya kamata ya cika mata wannan burin. Amma kuma in yi haka ya yi kansa adalci? Tambayar da yake ma kansa kenan koyaushe, dan ya gama kwana-kwana ya fahimci soyayya ta yi masa yawa, ta yi masa kamun kazar koko. A yadda yake jin ƙaunarta, baya jin in ta fita rayuwarsa zai iya rayuwa shi kaɗai. Yanzu soyayyarta ya zama masa jini da tsoka, don yi nisa baya jin kira. Yana jin wani irin soyayyarta yana tsarga jikinsa. Zai iya cewa tun da yake bai taɓa tunanin zai so ta ya mace kamar yadda yake son ta ba. Duk da cewar baya samun dawowa gida, amma kullum sai ya kalli hotonta da ya saving a cikin wayarsa. Wani da kanta take ɗaukar wayarsa tana yi, musamman in sun fita, ko ta ce su yi hoton a tare. Daidai duk wannan soyayyar da yake ikirarin yana mata, baya jin yana da ƙwarin gwiwar da zai iya kallon ta ya ce yana son ta. Dan ya manta wace ce ita, ya manta Jummalo ce jikarta ne, don yanzu ta riƙe da ta zamar masa tamkar damisa. Ko kallonta da ƙyar yake iya saka ƙwayar idonsa a cikin nata, in har yayi nasarar haka, da ya ji duk ya rikice, sai ya ji gangar jikinsa na barazanar bijirewar ɗawainiyarta, sai ya ji duk ya susuce ya rikice har ya kusan kasa riƙe kansa. Yana son ya fahimci tana son sa, amma ya gaza fahimtar haka. Domin duk yadda take faɗin yana da muhimmanci a cikin rayuwarta, bai taɓa jin ta yi kuskuren faɗin wani kalami da ya shafi soyayya ba. Kullum maganarta ta gama karatu ta soja. Duk kuwa zai ɓoye abin da zuciyarsa ke muradi ya cika mata burinta. Kaftin a kwana 2 ya yi baccin gajiya, sannan suka fara siyayyar tafiya. Kaya sosai ya siya mata, don duk abin da ta ce tana so sai ya siya. Jummalo mamaki sosai take ganin ya biye mata. Shi kuma mamakin yadda ba ta ɗaukin abin wasa ba, sai uban kayan gayu da dogayen riguna. Wannan ya ƙara tabbatar masa da ta girma ta zama cikakkiyar mace, tunda ta fara son gayu da ƙyale-ƙyale irin na 'yan matan zamani. Aiko ya buɗe bakin aljihu ya ringa mata siyayya sosai. Nufinsa ta yi dariya kuma ta yaba. Farin cikin da ta yi kawai ya tabbatar masa da hakan. Bayan sun gama siyayya, Kaftan duk inda ya san zai kai ta ya sanya mata nishaɗi sai da ya kai ta. Allah kaɗai ya san farin cikin da ta shiga, dan a kwanakin bakin ta baya rufuwa. A ranar da za su baro ƙasar ji take kamar sallah, duk da kaftan ya yi ƙoƙarin kula da ita da bata lokacinsa a kwanakin. Amma cike take da murna da ɗokin komawa gida Najeriya, gidanmu na gado. To masu sauraro, bara mu dakata nan, za mu da mu dora muku daga inda muka tsaya. Yayin da kuma muke taya kaftin jaje da mu da ku da su masu sauraro na halin da yake ciki, ya kuma za ta kaya? Shin Jummalo za ta karɓi tayin soyayyarsa ko sai an sha daga? Kuma Jummalo za ta kasance soja kamar yadda take muradi, ko kwa dai zai zama a tarihi ne? Ya iyayensa za su ji idan soyayyar nan ta bazu kowa ya gane? Za mu dawo a cikin kashi na 44 da za mu ɗora muku da yardar Allah. Bisalam, mun gode.